Yawa, to bismillah. To wagga leda. Yawa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الرسول المصطفى وعلى آله وصحبه أولي العرفان والوفا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 29 ga watan Rabi'u Sani, shekara ta 1445 Hijiriya, wanda yake ya daidai da 13 ga watan 11, wato shekara ta 2423 miladiya, inda za mu ci gaba da karatun littafin Maqamatul Hariri a wannan majalisi namu na gidan Alhaji Ibrahim Usman Acida. Da fatar Allah ka waffaka mu da fassara daidai, Allah ka amfanar da mu da abin da za mu karanta, Allah ka sanya wannan karatu cikin sikelin kyawawan ayyukanmu, Allah ka ba mu aljanna firdausi sanadiyarsa. Karatun da ya gabata mun kammala makama ta 13, insha Allah za mu tashi makama ta 14. Al-maqamatu rabi'ata asharata al-makkiyya. Karatu na 17 ko? Makama ta 14. Makama ta 14 al-makkiyya, ya jingina ta zuwa ga garin Makka saboda abubuwan da suka gudana sun gudana cikin rahin Mina. Hakal Harisu ibn Hammamin, Harisu dan Hammam ya yi hikaya. Wannan tanwi'i na daga cikin tanwi'in da yake yi. Wani lokaci zai ce akhbara, wani lokaci zai ce haddasa, wani lokaci zai ce haka. To yayi ibara da hikaya yau. Wato Harisu dan Hammam ya yi hikaya. Ƙala ya ce, na hadtu min madinati salami li hajjatil islami. Na zabura daga barin birnin aminci, wato Bagadada, li hajjatil islami, domin ziyara in yi hajji na musulunci. Falamma qadaitu bi aunillahi tafasa wastabahtu tiba warrafasa. Falamma qadaitu, lokacin da ni kammala attafasa, ibadodin da ake yi duka na aikin hajji, bi aunillahi, tare da taimakon Allah, wastabahtu, ni halaltar da adiba, turare, wato ya zama halal in yi amfani da shi saboda na kammala ibadodi manya duka, ya samu yin at-tahlilul akbar ko al-asgar nake son ci. Warrafasa, sannan saduwa da iyali ya halalta gare shi. Yace mausimul sadafa mausimul khaifi ma'a ma'ana saifi. Mausimul khaifi, kwanakin da ake yi nan cikin rahim Mina, shine wurin taro. Kaga lokacin ana zuwa wurin nan, kwanukan da ake yi nan Mina. Sadafa, sai aka yi daidai, ya dace da ma'ama'ana matsanancin asaifi, zafi. Aka yi daidai ga lokacin zama na wannan wurin, sannan kuma ga tsannin zafi ake yi, kaga akwai wahala. Fastadhartu, dole sai ni samu inuwa, ni laɓe, bai ma ya ƙiga abin da ke kiyaye harra zahin azzahirati, girshi na rana, tsananin zahin rana, lidarurati, saboda uzuri, wannan lalura. Fa bainama ana nan ana tahta tirafin, ina ƙarƙashin hema ta fata, ma'a rufqatin dhurafin, tare da jama'a ayari, abokan tafiya masu kaifin hankali. Wa qad hamiya wa tisul hasba'i, tandarasa ta ƙananan tsakon kwani ta zafafa, wato duk inda ka taka to zaka ji sai ƙafa ta yi bororo. Wa a'shal hajiru ainal hirba'i, girshin rana ya sanya dundumi ga aina iji alhirba'i hanwawa, wato rana na bugawa, in fari sun ka zauna suna fira, suna jiɗa, suna tashi. Iz ana cikin wannan yanayin, hajama alaina shaykhun mutasasi'un, wani tsoho rurrugagge sai yayyo mana abke, yatluhu fatan mutara'ri'un, saurayi wanda ke jinjini a jika yana bai da shi, yatluhu yana bai da shi, wanda ke zabura a jima a jima ya motsa kamar mai dara, yaro dai mai ƙarfi yana bai da tsohon. Fasallama shehu taslima adibin aribin, sai tsohon yayi sallama irin sallamar masani mai wayo, wa hawara muhawarata qaribin la gharibin, sannan ya tamka zance, ya faɗi a faɗi irin tamkawar wanda yake makusanci na ba bako ba. Akwai wanda yake saboda wayewa te da confidence ne ga abin da zai shirya cikin al'umma, in ya faɗo cikin ku za ku aza an yi shekaru da saba da shi, alhali kuma baƙon yauna. Fa ujibna, sai aka mamakantar da mu, bima nasara, daga abin da yake ya watso min simɗihi, daga cikin burgame ne, abin da ke fita cikin baki ne. Wa ajibna, muka yi mamaki, min nan bisadihi, daga shimfiɗar huska tai.
Da sakin huskar da yayi da damar da ya samu qabla basdihi, tun gabanin a shimfiɗa mai. Mutum na yawa kai ne masauki da kai ne, ya ci ƙaraba min, ƙaraba min. To kaga ya zama ɗan gida. Wa qulna, muka ce lahu gare shi, ma anta, menene sifarka? Idan aka yi istifhami da ma ga wanda aƙili, to sifa ake son a yi tambaya tashi ba shi ba. In shi ake son a san kai waye, sai ce man anta. Amma ma anta, shin kai malami ne ko ɗan kasuwa ko ɗan mi ko ɗan mi? Ana son a san sifar da kake tattar da ita. Don haka ana tambaya akan sifa tai, ba kan shi ainihin zati ne ba. Wa kaifa walajta wa masta'adhanta, ya an kai ka shigo wannan wurin ba tare da ka nemi izini ba? Fa qala, ya ce amma ana fa'afin, ni mabaraci nake. Kaga ya faɗi sifa te ko ya gano abin da suke tambaya akai ne. Yace to mabaraci nake, ita ce sifata, bara ni zoyi nan, ba tambaya ba. Kuma bai ce amma ana fasa'il au amma ana fa kaza au amma ana kaza, a'a, amma ana fa'afin, sifata mabaraci nake, wa talibu is'afin, kuma mai neman taimako nake, wa sirru durri, asirin cutata, ghairu khafin, wani abin da ya ɓoyuna kenan, badin bayyanan ne na da an dibi yanayin wani tun kafin yayi koki ka san mai buƙata na. Wan nazaru ilayya shafi'un li kafin, dibi zuwa gare ni mai ceto na gare ni, yana sa ka tausaya min, kai min alkhairi, kuma kafin mai iswana. Wa ammal insiyabu, amma kwalalowa, alladhi alika bihi al-irtiyabu, wanda kokwanton ku ya rataye da shi, fa ma huwa bi ujab, ba abin mamaki na ba shi kai ne zuwa na ban nemi izini ba, ba abin mamaki na ba. Izma alal kurama min hijabin, saboda shamaki bai zo ga masu karimci, bai zamo ga masu karimci ba. Duk karimi ƙofa ce buɗe take, ba a cewa sai an ga wani, sai an ga wani, sai kai bukin, babu wannan ga karimi, illa dai sa ka samai shi a bukin ɗinka, da ka isko shi kenan. Fasa alnahu, sai muka tambaye shi an hata da ilaina, to ya an kai shirye zuwa gare mu? Ai ba mu ɗiya cikin farfajiyar mina ba, ya an kai ya bar ko wace hima yu inda himan mu? Wa bi mastadalla, da mi ya kafa dalili alaina akan mu cewa mu masu yin alkhairi muke? Faqala, ya ce inna lil ƙarami nashran, tashin kanshi irin wanda ka san turare na yi, to ya tabbata lil ƙarami ga karimci. In kawwa wani karimci, durusi ya game ƙasar ga da kai, duk inda ya zauna labarin wani zai bai, duk inda ya zauna sai ya bada labarin kai. Da kasan in ka sa turare, to wulgawa ɗaya za kai, na zaune ya jiya, na tsayi ya jiya, wanda shi ma biyo ya jiya. Wanda yake nafahatuhu, buskuɗa te tanimmu, tana annamimanci bihi da cewa lalle an sanya turare. To haka karimci yake, da ka yi shi to zai kama buskuɗa, zai kama tawatsuwa, zai kama tawatsuwa. Yana ce ana cewa tanimmu ko tanummu, can mun shiga lamiya. Wa turshidu ila rawdihi fawhatuhu, tashin kamshi ne kada wanda ya kai idan iska ya buga, to turshidu tana shiryar da mabarata ila rawdihi, zuwa ga fadama ta shi alkhairi. Yadda ka san turare idan ka sa da iska ya kada zai kai shi duk inda ba a zato, to haka idan kai alkhairi, shi ma alkhairin baka zato baka zai kai inda baka zato. Sai ka koma ganin wani ya sallama ma, sai kai mamakin an kai an ya san kana alkhairi. To wani ya bashi labari. Fasta dalaltu, don hakan ga na kafa dalili ala taballuji, bisa ga haskakuwar urfikun, alkhairin ku, bi ta'arruji, saboda tashin ƙanshin arfikum, turaren ku na wuta mai kaɗawa, wato alkhairin ku kenan. Wa basharani tadawwu'u randikum, tashin turaren randunaku, shi ma dai duk nau'i na turare irin waɗanga na wuta da ake amfani da su. Larabawa su adda waɗannan nau'ukan turare daban-daban fiye da mu. To wa basharani, ya min bushara, bi husnil munqalabi, lalle akwai kyakkyawan majirkita, min indikum, daga gunku. Lallai na hasashe na da abin da ni gani, na ga wani ya dan tsaya wurin ga ya ansa ya wuce tun ɗazu ina gehe. To wannan abin ya gwada min nima in ni tsaya zan ansa in wuce. Shine bi husnil munqalabi min indikum, zan samu kyakkyawan jirkitawa daga gunku. Fastakhabarnahu, sai muka leme shi labari, hina izin, sa'ad da ya bada wannan labari. Kaga yana da dalilin da yasa ya zo kenan inda suke. Sai muka tambaye shi labari allubanati, to mi buƙata tai, lina takaffala, domin mu namunce bi anati, da taimaka mai. Faqala, yace inna ma'araban, lalle wata buƙata ta musamman ta tabbata li gare ni, ina da buƙata ta. Wali fataya matsalaban, matsalaban wani abin bida wanda ba nau ba, shi ma ya tabbata li fataya, ga shi dai saurayin nau. Kamar dai lima araban, inna lima araban wa li fataya ma'araban, sai a ce na kira ta ta yi takarari. To idan ta yi takarari ko lalle ta farkon ba ta biyu ɗin ta ba, ta biyu ba ta farko ta ba. Duk lokacin da summa min alqawaid almushtahira nakiratun idza atat mukarrara taghayara wa an yu'arraf sani tawafaqa kazal mu'arrafani.
Shahidu alladhi rawaina musnada lan yaghliba al-yusraini usrun abada, inna ma'al usri yusran, fa inna ma'al usri yusran. To wannan yusran yusran da ya takarari ba gudana ba, amma al-usru da al-usru tunda an sami alif da lam gudana. Duk lokacin da kaga wata musiba ta zo, to tattare da ita akwai sauƙi guda biyu. In ma dai Allah shi kuranye maka ita, sauƙi guda kenan. Idan kuma Allah shi baka abin da zaka yi ta, shikenan sauƙi biyu. Amma ita wannan matsalar guda ta. To wannan don hakan ga yana da buƙata, saurayi ne na da buƙata, buƙata ko dole ta saba. Don haka kamar yadda za mu gani, shi abin hawa yake nema, shi ko saurayi ne guzuri a buƙata ta buƙatar ta saba, ta saba. To fa qulna lahu, sai muka ce kilal maramai ne, dukkanin waɗannan abubuwan abin nema guda biyu sai quda za a biya kowane. Wakila kuma saufa yarda, kowane daga cikin ku da sannu zai yarda da abin da za mu yi mai na alkhairi. Walakinil kubra al kubra, walakin sai dai qaddimil akbara, a gabatar da mafi girma, al akbar mafi girma shine musulunci. Tsoho shi fara bayani kenan. Faqala ya ce ajal, haka al'amarin yake. Wa man da hana korance da wanda ya shimfiɗa asab a ƙasa guda bakwai algubra masu ƙura-ƙura. Sun wasaba, sai ya zabura wannan tsoho lil maqali domin zance, kalmun shaɗi min al iqal, kamar wanda aka walwale daga dabaibiya. Wa an shada ya rera waƙa ya ce inni mru'un ubdi abi ba'dal waja wat ta'abi wa shuqqati shasi'atun yaqsuru anha khababi وما معي خردلة مطبوعة من ذهبي فهيلتي منصدة وحيرتي تلأب بي إن ارتحلت راجلا خفت دواعي العطب وإن تخلفت عن الرفقة ضاق مذهبي فزفرتي في صعد وعبرتي في سببي وأنتم منتجأ الراجي ومرمى الطلب لهاكم منهلة ولن هلال السهب وجاركم في هرم ووفركم في حرب ما لاز مرتع بكم فخاف ناب النوبي ولا استدر آمل هباكم فما هبي فانعطفوا في قصتي وأحسنوا منقلبي فلو بلوتم عيشتي في مطعمي فلو بلوتم عيشتي في مطعمي ومشربي لساءكم ضر الذي أسلمني للكرب ولو خبرتم حسبي ونسبي ومذهبي وما هوت معرفتي من العلوم النخب لما اعترتكم شبهة في أن دائي أدبي فليت أني لم أكن أرضعت ثدي الأدب فقد دهاني شؤمه وأقني فيه أبي. Yace to ni dai ga bayani na, in nimru'un, haƙiƙa mutum nake, ubdi abi, an mayar da ni dakare, dabba ta ta halaka, kuma dawaki na aka hawa da raƙumma da sauran dabbobi waɗanda ke isalin ka zuwa ga harami ka zo kai aikin ibada hajji. To na taho amma kuma abin hawa na ya halaka. Ba'adal waja, bayan ɗaɗi, duk ƙawahuna sun kekkece saboda tahiya. Wata abi, kuma ga wahala. Wa shuqqati, zango na inda ni ta sama, ba'udat alaihim shuqqa, inda ni ta sama shasi'atun nesa na. Inda ni baro ni yi aikin hajji, yanzu ni zo na ni kammala aikin hajji, to akwai nisa. In zan komawa kaga akwai haɗari. Ya qasuru anha khababi, gaggawa ta sassaka ta tana takaita anha daga wannan wurin, ba karamar tafiya ta ba. Wa ma ma'i khardalatun, sannan ko ƙwaya bata zamo tare da ni madbu'atun wadda aka kera ba min zahabin daga zinari ban da ko sisi. Fahilati munsaddatun, kuma duk dubarun da addaidai in yi to an kai ƙarshen sun damce sun kullu. Wa hairati, ɗemuwa ta tala'abu bi, tana wasa da ni. In irtahaltu, in nice in cirata in tafi rajilan, ina dakari in tafi ƙasa, to khiftu, ina jin tsoron dawa'i, abubuwan da ke kiran al'adabi halaka, ai dawa'i al'adabi, saboda nasba na bayyana ga wanda ayya i ka qadi da rami, amma saboda waƙa ce khiftu dawa'i, don ya ce dawa'i dawa'iya zai abin nan, khiftu dawa'i al'adabi. Wa in takhallaftu, idan ni zamana ni mai yani rubqati daga karabka ayarin abokan tahiya, ni zamana sun ka wuce, to kuma baqa mazhabi, tafiya ta zata kukunta inda ni ta samma, kaga zan je mai kenan na ƙasa daidai ya fara tahiya aigo. To amma kuma yanzu a ce mahaya kuma su za su fara wucewa. Fa zafrati, don haka rura ta cikin zuciyata na bakin ciki na fi su'udin, cikin hauhawa yake. Wa abrati, kuma hawaye na fi sababin, cikin zuba suke, gane ana kuka. Wa antum kuko muntaja'un, ku ne makiyaye arraji mai tsammanin alkhairi, da mutum ya cinkaye ku dun bai da abin hawa gaba ne bai faɗuwa, yana tsammanin iya to same shi inda kuke. Wa marma, kuma ku ne majefar addalabi, bida, in ana bidan wani abu to inda kuke aka dun haruwa.
Luhakum, kyautakku, baiwakku, munhallatun, amma suna cewa alluha taftahul liha, kyauta tana buɗe ƙarshen makoshi. Sai da kawo mutum alkhairi sai ka ji na Allah shi biya, Allah ya saka da alkhairi. Wannan luha, luhakum, kyautakku da baiwakku, munhallatun, mai zubata, mai zubata, walan hilala, ba ni da zuba ba, wai ba ko zuba ta asuhubi giragizai ba, tafi zubar giragizai. Wajarukum, wanda ke maƙwabtaka da ku, fi haramin, yana cikin tsari. Wa wafrukum, kuma cikakkar kyautar ku, fi harabin, tana cikin fada koyaushe. Kullun dukiyar ku cikin zuba take, tana ta alkhairi, ana ta alkhairi. Ma laza murta'un bikum, wanda ya firgita bai taba dogara gare ku ba, fa khafa, ya ji tsoron naba zagar annuwa bi musibu, da mutum ya laɓe gare ku bai tsoron musiba ta cizai. Walasta darra amilun, mai guri ba zai watun nemi tsotsowa ba, tsotso hibakum, kyautakku, ya nemi ɓuɓɓugowarta, sannan fa ma hubi, a ce ba a mai kyauta ba, a'a. Fan aifu, don hakan ga ku yi tausayi, fi qissati, ga qissa gatau, ku karkata zuwa ga agazamin. Wa ahsinu, ku kyautar da mun kalabi komawa ta. Falau balautum, da a ce kun jarrabi ishati, rayuwata, kun yi ƙoƙarin sanin halin rayuwata, fi mad'ami, ga abinci na, wa mashrabi, da abin sha na, cikin halin ga da ake ashe guzurin ya daɗe da karewa nan tun ba a kawo mai na ba. Lasa'akum durril ladzi aslamani lil kurabi, durri, ciyo na, allazi aslamani, wanda ya miƙa ni, lil kurabi, zuwa ga bakan ciki, ya ce ga ku gashi. Lasa'akum, wallahi da ya bakanta muku rai. Kamar an mai da wai abduru ya koma mutum, su ma alkurab wasu mutane na suna ja yana ja, da kai ne doro ya gaji ya ce gashi, ya miƙa ma alkurab. Walau khabartum, da a ce kun san hasabi, darajata, faɗakakkar darajata, wai ko ɗan wani mi an matsayin familin mu, wa nasabi, kuma kun san gidan da na fito, daga wani dan wani dan wani. Alhasab, ma'ali da masharif waɗanda a cikin familin ku, wasu abubuwa da ake kafa dalili da su masu falla gare ku. Annasab ko zarin kawai, ni dan wani dan wani nake. Wa mazhabi, da diyana tawwa, mariko na ga addini. Kaga an zo maka ce da kun san waɗannan abubuwa nawa guda uku, wa ma hawat ma'arifati, da abin da sani na ya tara, min al-ulumi, sune sannai an nuhabi, zababbi. To wallahi da shubhatun shubha la ma'taratkum, da bata gitta muku, fi anna da'i, cewa cutar gatau adabi wa ilimi na cutata ni bai da illar ta wuce ilimi. Shi ko mallami hankuri zai. Falaita, na guraci, anni lam akun, cewa ban zamo urdi'tu, an tsotsa dan shayar da ni sadiya hantsar al'adabi, ilimi ba. Saboda sai ga an aje ka nan sama a galemi, zauna ita karatu, duk abokan ka su to jambida ka dawo. In Allah ya taimaka ma sun taho sun riƙe tarin suna in taimaka ma, kai ko kana nan tsaron gida. Shi mahaifi kullum abin da ya kaso in yana mallami, to ɗani ya zama mallami, bai da fata da ta wuce wannan. Ya ce faqad da hani shi'umhu, shi'umcin ilimi kuma ya musubce ni tun da wai aka abin gannan. Kuma wa aqani fihi abi, abi babana, wa aqani, shi ya kange ni, ya tsananta ni, wai ya raba ni da ƴan uwana da zumunta ta, fihi, cikin bida ilimi. Ya ce a koma makaranta, kaga ana kai ka raba ka da ƴan uwanka, su ko suna nan suna harkokinsu. Wa qulna lahu, sai mun ka ce ga wanga tsohon, amma anta, kai kan, faqad sarrahat abyatuka, baitukan ka ai sun riga sun bayyana su bi faqatika, da talaucin ka, ba a buƙatar kai wani bayani. Wa adabi, kuma sun gwada cewa lalle halakan naka cika taguwarka, don ya ce inni mru'un ubdi abi. Idan aka ce ubdi abi fulanin, to an halaka mai, wata musiba ta same shi, to shine ubdi abi, an halaka mai abin hawa. Wasanum ɗi kama yuwassiluka ila baladika, lallai da sannu za mu baka abin da tsara wadda za ka hau ta sadar da kai zuwa ga garinka. Za mu baka maɗa, ai sanu tikal maɗa, za mu baka bai wanda zai sadar da kai zuwa garinka. Fama ma'arabatu waladika, mi ab buƙatar ɗanka? Faƙala lahu, ya ce qum ya bunayya, ka miƙe ya kai ɗan ƙaramin ɗana, kama kama abuka, dun babanka shi ma tsaye haɗi, ko kuma duk kamar yadda babanka ya tsaye. Wa fuka, bayyana suwa ma fi nafsika, ga abin da a cikin ranka, la fubba fuka, kada a karya bakinka, wato kada ka tafi faɗi ka kasa. Fana hada, ya zabura, nuhu da irin zabura albadali, jarumi bar delil birazi, an ce za a hito na hito, irin yadda agalika buƙata haggina ya ka bugu. Wa aslata, ya sanci lisanan, halshe, kala adbi, yadda kasan takobi, aljurazi, wanda aka tsau mai kaifi mai kacewa. Wa an sha'a, ashe kaga irin uban nan ya rera waƙa, ya kula yana cewa: ya sadatan fil ma'ali lahum mabanin mashida ومن إذا ناب خطب قاموا بدفع المكيدة، ومن يهون عليهم بذل الكنوز العتيدة. أريد منكم شواء وجردقا وعصيدة، فإن غلا فرقاق به توارى الشهيدة، أو لم يكن ذا ولا ذا فشبعة من سريدة، فإن تأذرن ضرا فعجوة ونهيدة، فأحضروا ما تسنى ولو شظى من قديدة، وروجوه فنفسي لما يروج مريدة، والزاد لا بد منه لرحلة لي بعيدة، وأنتم خير رهط تدعون عند الشديدة، أيديكم كل يوم لها أياد جديدة، وراحكم واصلات شمل الصلات المفيدة، وبغيتي في مداوي ما ترفدون زهيدة، وفي أجر وعقبى تنفيس كربي حميدة، ولي نتائج فكر يفضحن كل قصيدة. Ya ce ya sadatan, ya shuwagabanni, fil ma'ali, cikin ɗaukake-ɗaukake darajoji, mabanin, gine-gine, mashidatun, abin ɗaukakawa, sun tabbata lahum gare su, wato darajoji kenan abin ɗaukakawa. Wa man, ya waɗannan da iza, idan khaɗabun, wani babban al'amari naba ya mai, ƙamu, yanzu suna miƙewa, bi daf'i, wajen tunkuɗe, almakidati, makirci ne. Haɗe ta kai aka wa musiba in ta taho sai a tar mata sai ya zan kowa ya fita. Amma idan aka ce ta cin ma kai za a bari da ita, to yaushe al'umma za ta kammala? Wa man yahunu alaihim, wa man yasku waɗanda bazlu, watsa, alkunuzi, taskoki, al'atidati, waɗanda an masu gwaɓi ko halartacci, yahunu, ke sauƙaƙa, alaihim, a kansu. Uridu, to ina neman shiwa'an a gashe, minkum, daga gare ku, gasasshen nama, wa jardaƙan, kuma ina buƙatan masa, arragif, wa asida, sannan ina buƙata mara ta nakiya wadda aka zuba ma mai, wadda ta yi nashe-nashe, yadda ka san a aza malmalar tuwo wadda za a sa man shanu. To haka take, da alkama suke yi, sai su yi marat, kuma sai a zo da zuma, duk alaka yi ta tana walƙiya. Fa in ghala, in abin ya tsadada, wato ya wuyata kenan, to faruqaqun, a samu khubz, a samu masa mara kauri, ita kuma irin wadda mahiya Laraba sun yi abin gansu, komi ka sai suna miƙa ma ita. Tuwara da ake lulluɓe ash-shahida, kamar kek yake wanda ake sa ma ƴar gyaɗa gyaɗa ciki ne, sai a kawo, bayan an sa shi sai a koma kawo wannan masat, wannan fallin, sai a lulluɓe ciki, yadda ake wa irin su meat pie da sauransu, irin wannan lulluɓa, sai a lulluɓe bihi da shi. Aw lam yakun za wala za, in wancan na farkon bai sauƙaƙu ba, wannan ma bai sauƙaƙu ba, fa shab'atun, ni dai in samu in ƙoshi, min saridatin, in samu tuwo, shi ake fassarawa na, amma dai ainihi jalafta mai kayan daɗi cikinta, akwai namomi da sauran kayayyaki cikinta, haƙƙwai akwai cikinta idan kaga surarta. Fa in ta'azzarna ɗurran, in sun wahala, sun wuyata duka babu su, to fa ajwatun, in samu zaɓaɓɓen dabino ajwa, sannan wa nahida da laban, sai a gama min, sai in abin ga ko a harare zallatai suna fassara nahida haka nan. Fa ahdiru ma tasanna, ku dai halartu abin da ya sauƙaƙu, walau shazan, ko da ɓawa ta, min ƙadida, na yawara kilishi, a samu busasshen nama. Wa rawwijuhu, ku yi gaggauto da abin ga da ni faɗa saboda Allah, don mai bara bai ce abin ga iltimasi ya kai ko ɗalabi ko du'a'i ni ba abin ga. Idan ka umurci wanda a daidai kai, to iltimasi na za ka yi, wanda a tsaranka, don baka bashi umurni, wanda a sama gare ka du'a'i na. Don shi na in ka ce habli, to ba a ce fi'lu amrin, sai dai a ce fi'lu du'a'in, don baka umurta Allah. Fa habli min ladunka waliyan, ba a bashi umurni, sai dai kai du'a'i, roƙo na haka in tsaranka na. Amma na ƙasa gare ka in ka ce hab, to umurni na ka bashi, tsaranka ko iltimasi. Duk can cikin balaga za mu ga anwa'u da fa'idodin umurni. Don haka kaga bai ce musu rawwijuhu, ma'ana ajjiluhu wa hayyi'uhu, a ce umurni ba su, iltimasi na. Ina neman ɗan abin ga don Allah a ɗan gaggauto da shi kuma a shiryo shi. Fa nafsi, lalle rayuwa ta, muridatun, mai nufi ta, lima ya ruju, ga duk abin da ya sauƙaƙo, mabuƙaci dai nake. Dun wazadu, guzuri, wala budda, bawa makawa, minhu, gare shi, li rihlatin, saboda tafiya, ba'idatin, manisanciya, li, wadda ta tabbata gare ni. Wa antum, kuma ku ɗin ga da ni gani ni dun haro, khairu rahadin, ku ne mafificiyar jama'a. Tud'auna, da ake roƙo ake kira, Inda gun ash-shadidatu, musiba mai tsanani. Wanga dai ayarin rahin gana mai ni dai nan ɗin ga ina ita huwa in nemi guzuri. Aidikum, hannuwanku, ayadin hannuwa, jam'ul jam'i kenan. Ayadin ni'imomi, saboda shine sababi hannu, don shi ake fassara al-yadu ni'ima, al-aidi ni'imomi, al-ayadi ni'imomi, amma dai duka jam'ul jam'i na. Ayadi jam'u aidi, shi ko aidi jam'u yadin. To ayadin ni'imomi, jadidatun sababbi, laha sun tabbata ga hannuwanku, kulle yaumin cikin kowane ne, kullum akwai sabuwar kyauta. Wara hukum ta hukkan kuwa silatun, waɗanda ke sadar da shamla gamammin ko rababbin asilati bai wattaina nau'i daban-daban, almufida masu ba da fa'ida. Wa buguyati, buƙatata, zahidatun ecituta idan aka kwatanta ta fi maɗawi cikin naɗe-naɗen matar fidu na abin da kuke kyauta da shi. Buƙata ta ecituta ba ta kai inda ta kai ba. Ajurun, sannan lada ta tabbata fiya ga kyautata ma irina, don matahi nake. Wa ati dal qurba haqqa wal miskin wa ibn sabil. Wa uquba, kuma aqibar tanfisi karɓi kuran yi bakin ciki na hamidatun, aqiban nan abin gode mata. Man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabid dunya, kaga nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabil akhirah. Kaga ashe aqibar kuran yi bakin cikin mai bakin ciki abin yabota, abin gode mata. Walina ta'iji fikirin, fa'idodi ‘ya'ya na tuntuni sun tabbata li gare ni, akwai abubuwa da dama ya fi bahana da ke kunyatar da kulle kasidatin, kowace kasida har ta tsoho kenan da ta gabata. Qala Haris ibn Hammam, nomo dan mai himma ya ce, falamma ra'ayna, lokacin da mun haga ashibla dan kuikuyu yushbihu ya kama da al'asada shi baban nashi, wai dan zaki ya kama da zaki. Arhalna, sai mun ka ba da abin hawa ga alwali da shi mahaihi, mun ga ce ja raƙuma can ko ja kaza. Wazawwadna, mun ka bayar da guzuri ga alwala da yaro. Kaga tafiya ta yi kyawu, in za a bara an koya muku, ba ku zuwa ku roƙi irin abu guda. In kun ka roƙi guda sun mata yanzu an ba ku su abin hawa ɗefa babu komi. Ga kuma ƙarshen ta ana cewa to wa'adiri ba wa'adiri ana ma. To kaga abin, amma yanzu wanga gitta buƙata daban, wanga daban. Kaga wanga ya samu guzuri, wanga ya samu abin hawa. In kace baka azani saman raƙumi, in ce ban baka guzuri. Kowa yana riƙe abin. To shi na sai mun ka ba kowa nashi. Faƙabala, sun ka dauranci assun a gwanin aikin ga mai ban shawa, bi shukurin, da godiyar da na shara sun ka shimfiɗa ardiyatahu mayahin ne arrida'u. Wa addaya, sun ka biya diyatahu diya te bihi da godiyar nan. Kyautar da an kai musu, to kamar sun koma su an waɗanda sun kai wata ɓanna. To shi ko wanda ya kashin kai diya ya ka biya in ba da gangan na ba. To lokacin da an ga to suna buƙatar dole tun da an yi musu alkhairi, to kamar sun yi wata ɓannata, kamar alkhairin da an kai musu an kwatanta shi da ɓanna, kashin kai, to sai su biya diya. To abin da addiya wannan kashin kai shi ko godewa. To suna yin godiyar, kaga sun biya diya ɓannar da sun kai. To shine man qala li akhihi jazakallahu anni khairan faqad ablaga fi sana'i. Ba abin da zaka ce mutum wanda ya ma alkhairi irin Allah shi saka da alkhairi, don sakamakon Allah ya fi na kowa. Wa adda ya bihi diyatahu, suka biya diyar wancan alkhairin. Kaga qabala sun'a bi shukurin nashara ardiyatahu wa adda ya bi sun'i diyatahu, bi shukuri diyata sun'i. Walamma azama, lokacin da sun kai nuhi alal indilaqi akan cirata, wa aqada, sun ka ƙulla hubuka annidaqi yaggon damaru lirihilati domin cirata. Sun riga sun shirya lallai tafiya za su yi. Abinda mace ke ɗaurawa saman wato ga tsararta shine suke ce ma hubuk. Akwai wance ne kuma na hanyoyi, zatil hubuk. To lokacin da sun ka ɗaura dai ɗamarun tafiya, qultu, sai nace li shekhi ga tsohon nan, hal dahat idatuna idata urqubin, shin alƙawalin ga da muka yi muka ce za mu ba ku guzuri, kai za mu yi ma kyauta, shin alƙawalin mu ya dace da irin alƙawalin urqubu? Shi ake buga misali da shi wajen rashin alƙawali. Yawa dan uwa ne alƙawalin dabino tun yana saman icce, amma an ka buge dabinon na an ka sai bai ba shi ba. To sai aka buga misali da shi don can mai Banat Su'adu Ka'ab ya ce kanat mawa'idu urqubin laha masalan wa ma mawa'iduha illa al-abadilu. Yace ai alƙawalinta yana daidai da alƙawalin waton urqubu, don hakan ga alƙawalinta bai zama face ƙarya. Don wala tamassaku bil ahdi alladhi za'amat illa kama yumsiku al-ma'a al-garabilu. In rariya na riƙe ruwa tana riƙe alƙawali. To shi na ya ce aw hal baqiyat hajatun, akwai shin wata buƙata fi nafsi Yaquba, cikin zuciya, cikin rayuwar Yaqubu?
Ya ga Yusuf, ga Bunyaminu, kuma ga su cikin ni'ima, ga su cikin mulki. Ina da sauran buƙata? Babu ta. Don haka yanzu shin kuna da buƙata, tsoho da kai da yaro? Faƙala, ya ce hasha lillahi, tsarki ya tabbatar ma Allah. Wa kalla, a'aha, harfu rad'in wa zajrin, ku bar wannan magana. Bal ma'arufukum jalla, alherin ku ya girmama, wajalla kuma ya kurin yi bakin ciki wallahi. Fa qultu lahu, sai mun ce gare shi, fa dinna, to saka muna, kama dinna ka, kamar yadda mun ka saka ma. A dan ko mu ba mu wani labari mai horanta rai, shine kama tadinu tudanu ɗin nan, kama taf'alu tujza. Maliki yawmiddin, maliki yawmil jaza. Wa afidna, ka zai ke mana da fa'ida, ka ba mu fa'ida, kama afidna, kamar yadda mun ka amfanar da kai. Aina duwairatu, to ina gidan yake? A ba mu labarin garin can ramin da zaka na. Faqad malakatna fika alhayratu, ɗimuwa ta kama mu game da kaiwa. Muna son mu san garin ku. Kace fa shuqqati, wato me yake da suna, an wasi'atun na ya ce can shin shasi'atun, fa shuqqati zango na shasi'atun ne sana. To don Allah, aina duwaira, ina garin yake? Fatanaffasa, sai ya ajiyar zuciya, tanaffusa irin ajiyar zuciyar manid da kara, wanda ya tuna audanahu bi girgirayye ne, kamar dai wanda ya matsu bai kai gida ba. Wa an shada, ya rera waƙa, wa shahiqu, kakari yula asim, yana sarƙi lisanahu, harshe ne yana faɗi amma kuma gurya gurya. Saruju dari walakin kaifa sabilu ilaiha, wa qad anakha al aadi biha wa akhnau alaiha, fa wallati sirtu abgi hatta dhunubi ladaiha, ma raqa darfi shay'un muzgibtu an darafaiha. Saruju ya ce, Saruju dari can a gidana, kaga ɗan garin Saruju na Abu Zaidin na ashi. Walakin sai dai kaifa sabilu ilaiha, ta yaya za a yi hanya ta sauƙaƙu zuwa gare ta, alhali wa qad anahal aadi, maƙiya sun gurhanar da abubuwan hawansu suna kai hari, biha cikinta, wa akhanau kuma sun yi ɓanna, alaiha akanta. Ɗan Gaza kake, kaga ba ta shigowa yau, ko Isra'ila babu mai shigowa cikinsu, ko ina cikin tashin hankali na. Don hakan ga ya samu guzuri, don hakan ga ya riƙe kuɗi ne, ba biza zai yi ba kenan. Ko ka koma gani ne Makka, kaga baka zargi ne ko. Fa wallati, na rance da ubangijin wannan da sirtu da nizo ilai abgi ni tahiya zuwa gare ladaiha gunta, ko kuma ilaiha zuwa gare ta, sai shahi ilaiha. Abgi ina bidar haɗa zunubi, sarar da zunubai na ladaiha gunta. Ai mai zuwa Makka yana zuwa na ya aikin hajji don ya dawo ka yau mai waladatu ummuhu, don ya samu wannan falla yake zuwa. Ya ce to na rance da ubangijin Ka'aba, na rance da ubangijin garin gada ni zo ni aikin hajji, shay'un wani abu ma raƙa bai ƙayatar da ƙarfi ijiyata ba, muzgibtu tun sa'ad da ni haku an ɗarafa hada ga sassan Saruja. Yana cikin waƙa yana rera zaddaɗi haka, sun magaraura qat ainahu, sai idanu ne sun kai tankil biddumu ida hawaye, ya tuna gida. Kaga magana dole ba ta yiwa. Wa azanat madami'uhu, wuraren hawaye ne sun ka sanar bilhumu iho, yanzu suna kama ciyaya, yanzu hawaye zai fara. Fakariha, sai ya ƙi an yastauki fahashi zub da hawaye, walam yamlik, amma bai mallaki an yi kafki fahashi kame su ba. Faqada inshadahu, sai kame dole waƙa ta yi, ba ta yiwa, saboda bai yiwa kana kuka kana waƙa. Almustahala mai daɗi. Wa aujaza, dole ya takaita fil wada'i wajen yin ban kwana, walla sai ya ba da baya. To alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amin, amin.